Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 13 ga Yunin 1994, gwamnatin Kano ta dawo da biyan kuɗin katin asibiti. Kwamishinan Lafiya da Walwalar Al'umma Hajiya Nafisa Kabir ce ta sanar da karɓar kuɗin katin zamanin gwamnatin mulkin soji ta Kanar Abdullahi Wase. A ranar 2 ga Janairun 1993 ne dai, gwamnan Kano Architect Kabiru Gaya ya soke karɓar kuɗin katin asibiti a jawabinsa na kama aiki. Da fari dai an sha fama da jami'an asibiti kafin tsarin ya tabbata. Idan marasa lafiya suka je asibiti sai su ce sai an biya, in an ce gwamna ya soke sai su ce je ka wurin gwamnan ya baka kati. Sai bayan da Kabiru Gayan ya bayar da umarni a rubuce zuwa ga asibitoci, sannan mutan Kano suka fara morar kati kyauta. Haka aka ci gaba da zuwa asibiti babu kuɗin kati, har zuwa juyin mulkin Janar Abacha na ranar 17 ga Nuwamban 1993. A rana irin ta yau ne kuma, wato 13 ga Yunin 1994, Gwamna Abdullahi Wase ya dawo da karɓar kuɗin katin. A cewar Kwamishinan Lafiya Hajiya Nafisa Kabir, a asibitin Murtala za a biya ₦5 kuɗin kati, a sauran asibitocin gwamnatin Kano kuma za a biya ₦3. Amma banda asibitin Nasarawa, inda aka baiwa mahukuntansa damar yanka farashin da suka ga ya dace da kasuwa. Ta ce karɓar kuɗin katin ya zama wajibi ne saboda samar da kuɗin shiga ga gwamnati. Hajiya Nafisa Kabir ta kuma gargaɗi jami'an lafiya kar su sake su karɓi fiye da abin da gwamnatin ta amince musu. Haka kuma ta buƙaci al'umma su sanar da gwamnatin matuƙar aka nemi su biya fiye da abin da ta sanar. Daga nan aka ci gaba da biyan kuɗin katin asibiti, har sai da aka sake komowa mulkin farar hula. A shekarar 1999, gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya soke biyan kuɗin kati a asibitocin gwamnati. Kuma kawo yanzu kati kyauta ne a asibitocin gwamnatin Kano, in ban da asibitin Nasarawa da kuma wasu tsiraru da aka ɗora su bisa tsarin asibitin Nasarawar. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.